أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So muna yi ma Allah ta'ala godiya mai kowa mai komi da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Malamanmu, wanda a cikin shi wannan shiri din muna gabatar da wato sira ne na su ainihin malamai ɗin namu da irin rawa da suka taka da faɗi tashi da suka yi a wajen neman wato abin da ya shafi ilimi da tarbiyyantar da al'umma da kuma tahazibun nafs da kuma wato abin da ya shafi a tsantseni a cikin al'amuran abin da ya shafi wato addini. So muna magana akan wato ɗaya daga cikinsu wanda yake shi ma wato babban tauraro ne, shi ne wato a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. A kansa muke magana kuma muna ciki har yanzu ba mu kammala ba. Muna magana ka abin da ya shafi inda ya taso da kuma wato gidan da ya taso kenan da kuma usra ɗinsa bisura ama family ɗinsa. Muka nuna masu kallon mu cewa gidansu gidan ilimi ne, sannan kuma mahaifiyarsa da mahaifinsa duk cikarsu ɗin sun taso wato abin da ya shafi gidan karatu. So idan ba a manta ba, mun zo akan bayani akan ɗan uwan wato mahaifiya ga shi Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. Tana da ɗan uwa mai suna Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Aban Arrazi Al-Kulainiyu, wanda aka fi sani da wato Allan. Wannan mutumin mun fara bayani a kansa sai muka yada zango a nan, wanda muka ce idan Allah ta'ala ya kai mu shi wannan zama ɗin sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muka ce shi wannan Aliyu ɗan Muhammad ɗin ɗan Ibrahim ɗan Aban Arraziyu Alkulainiyu, wanda yake al-ma'aruf bi Allan, ana yi mishi wato alkunya da cewa Abal Hassan, Abal Hassan, cewa thiqatun ne shi, thiqa ne, sannan kuma ainun ne daga cikin wato uyun na ita wannan ta'ifa ta wato abin da ya shafi shi'anci. Najashi ya ce wato thiqa ne, sannan kuma wasu daga cikin malamai na ilmin rijal banda shi wato annajashi din sun ce thiqa ne. Yana da littafi mai suna Akhbarul Imami Alqa'im alaihi salam. Wannan mutumin ne muka ce yana daga cikin wato rijalul idda na wato a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, wanda shi wannan a Sheikh ɗin, wanda shi ɗan uwa ne, kada a manta, shi Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ɗin nan ɗan uwar mahaifiyan a Sheikh Al-Kulaini ne. Yana daga cikin rijalul idda na shi wato a Sheikh Al-Kulaini, wanda ta hanyar su ne a Sheikh Al-Kulaini yake ruwaito ruwayoyi daga Sahalu Ibn Ziyad. A lokaci guda shi wannan a Sheikh ɗin wato Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim, a lokaci guda Kawu ne ga shi wato Alkulaini, sannan kuma ustazinsa ne. Kulaini ya ruwaito wato mai ake cewa ruwayoyi masu yawan gaske daga shi wajen wannan wanda yake kawunsa ɗin, kuma a lokaci guda malaminsa, a lokaci guda kuma ɗan uwan mahaifiyarsa. Saɓanin waɗansu da suke magana a kansa, suna cewa ruwayoyin da ya ruwaito, wato shi wato Alkulaini kenan, daga cikin littafin sana wato Alkafi, ruwayoyin da ya kawo mana ba sa da yawa daga shi wannan mutumin, daga wato Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim. Wannan abun ban mamaki ne ga waɗanda suke da wannan tahqiqi ɗin. Ya kamata su sake yin tahqiqi a cikin littattafan ilimi. Wani lokaci idan mutum yana bahasi na ilimi, to ya kamata ya dinga barin gabar da wato ishkali ba zai so masa ba akai. Misalin gaba, abin da muke nufi da gaba shi a nan cewa misali kana iya cewa gwargwadon tatabbu'ina ban ga kaza ba. Allura ko? To kaga idan ka faɗa haka, shi mai bincike in ya zo ba zai zarge ka ba da cewa ka ce babu abin. A'a, ka dai ce ne kawai gwargwadon bibiyarka, gwargwadon bincikenka, gwargwadon wato tsayuwarka akan abin da ya shafi wato littattafai na ilimi, baka ga kaza ba. Anan kama abin kaidi, ka ce gwargwadon kai bibiyarka. So kaga mai ishkali in ya zo a nan gaba ba zai maka ishkali ba cewa ka ce babu. So waɗansu kuma in sun tashi bincike ba su iya mubalaga ba, sai su ce kawai gabaki ɗaya babu. Wanda daga baya ilimi yana da yawa, da wani da wani ba ɗaya ba ne ba. Wani khibra ɗinsa ko tajribansa ta fita wani. Wani zai iya zuwa ya ci karo da wani abin da kai baka gani ba. So mukan yi mamaki yadda muka tarar da waɗansu wato da suka yi magana akan bahasi akan shi wato a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, sai zamana suka dinga maganganu waɗanda suke ga su nan bai kamata a ce ahalin ilimi suna wannan maganganu ɗin ba a fage na bahasi ko na bincike. Allura ko? Wanda suka ce yana da ƙillatar ruwaya a cikin Kafi, wato shi Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim wanda yake kawu ga shi ainihin a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, sannan a lokaci guda kuma a ustazinsa ne. Allura ko? A lokaci ɗaya gashi kawunsa, gashi malaminsa, gashi ɗan uwan mahaifiyar a Sheikh Al-Kulaini, shi wannan Muhammad ɗin, Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ɗin. Kuma muka ce yana daga cikin rijalul idda, wala alamu ɗan ishara a nan gaba masu kallo su gani. Yana daga cikin rijalul idda na Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, wanda ta hanyar su waɗannan rijalul idda ɗin ne shi a Sheikh Al-Kulaini ya dinga ruwaito ruwaya daga Sahal Ibn Ziyad. Duk da yake rijalul idda za su iya kaiwa kusan a kaso uku a gwargwadon ni bibiyata da bincike na a cikin littafin Kafi, yadda na mashi fiɗa na bibiye sa bakin gwargwadon yar bibiyata ta shekaru ila yau muka haza. To mun ci karo ne da abin da ya shafi cewa littafin Kafi, shi mai Kafi yana cewa in an ce wato iddatun min ashabina, akwai ruwayoyi da ya ruwaito daga iddatun min ashabina, amma wannan iddatun min ashabina din sun kashi kaso uku. Daga ciki akwai wanda muke magana akan sa, kuma insha Allahu azim zan kawo mana littafi da nuna mana masu gani, masu kallo su ga inda muka ɗauko shi wannan bayani ɗin. Daga cikin rijalul idda kaso na uku wanda yake shine na ƙarshe, to akwai shi Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim, wanda shine kal, ko in ce mai ake cewa shine alkhal na wato shi a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, wa fi waqti nafsihi kuma ustazinsa ne. To na yi mamaki yadda na tarar da su waɗannan masu bahasi ɗin akan wato shi wannan malami ɗin Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim, suka ce ai bai da ruwayoyi da yawa a cikin Kafi. Ni kuma ɗan lissafin da na yi.
Na samu cewa wato yana da ruwaya. An lura ko? A Sheikh Al-Kulainiyu ya ruwaito ruwayoyi masu yawan gaske daga Sahal Ibn Ziyad, a sama da kusan za mu iya cewa ruwaya 1000, ɗan gwargwadon binciken da na yi. A Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah, wanda muke bahasi yanzu a kansa, ya ruwaito ruwayoyi masu yawan gaske ta hanyar Sahal Ibn Ziyad, wanda shi wannan Sahal Ibn Ziyad ɗin akwai rijalul idda, wanda shi a Sheikh Al-Kulaini rahimahullah ta hanyar waɗannan rijalul idda ɗin min ashabina ya rawaito waɗannan ruwayoyin sama da ruwaya 1000 daga Sahal Ibn Ziyad. So waɗancan masu bahasi akan cewa wato shi Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim baya da waɗansu ruwayoyi masu yawan gaske, ba su taka kara su karya ba a cikin usul, a cikin mai ake cewa Alkafi, sawa'un usul ɗinsa ko kuma furu ko abin da ya kama da rauda. Suka ce ai ruwayoyin shi kawai 'yan kaɗan ne. To wannan ne ta sa nake cewa waɗansu in suka tashi yin bahasi sukan ƙulle ko tsuke bakin bahasinsu, sai ka suna cewa babu abu kaza. Shi ne muka ba su wato dubara ko kuma abin da ya shafi wato shawara cewa mutum ya ce misali gwargwadon bibiyansa, gwargwadon tatabbu'insa, ga abin da ya ci karo da shi kuma ga abin da ya samu. Wannan shine isharar da muke so mu yi ga su waɗanda suke masu irin waɗannan abhas ɗin, musamman a cikin wato littattafai na ilimi. Ilimi yana da yawan gaske, kada ya zama mutum wato yana bahasi amma kuma ya rintsa idonsa ko kuma jiji da kai da mamaki ya dinga kwasansa ya ce kawai ba kaza. Wannan kuskure ne. Kana iya cewa bakin gwargwadon bibiya ta ban samu kaza ba sai kaza. So kaga idan wani ya zo bayan ka ya samu abin da kai baka samu ba, ba zai kama ka da iskali ba akan cewa ka ce babu. A ka ce gwargwadon bibiyanka. So wannan shine. Insha Allahu azim idan mun dawo daga hutu na rabin lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu muna bayani ne akan cewa shi bahasi ko kuma bincike na ilimi to yana da mataki da ake bi wajen kaiwa ga wato nata'ish ko kuma wato natijoji a cikin shi bahasi din. A wannan mutumin da muke magana a kansa, Aliyu ibn Ibrahim, Aliyu ibn Muhammad ibn Ibrahim, kada ku manta a wani zama da ya gabata mun ce shi ne wanda ya nemi izinin wato sahib al'asr wa zaman akan cewa shin ko ya tafi Makka a wannan shekara ɗin ko kuwa a'a. Shi ne muke magana a kansa. Shi ne wato sahib al'asr wa zaman ya ce mishi ka tsaya a wannan shekaran, ba sai ka je aikin hajji ba. Amma sai ya saɓawa abin da shi sahib al'asr wa zaman ya ba shawara akai, ma'ana sai ya tafi aikin Makka ɗin. Kuma tafiyansa akan wannan saɓawa ɗin, to akan hanya sai aka kashe shi. To kuma akan wannan ne sai waɗansu suke so su yi amfani da wannan dama ɗin su fitar da shi wannan Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ɗin daga wato ainihin cewa misali dan me zai saɓawa al-Imam sahib al-asr wa zaman, ai dan haka bai zamanto siƙa ba da sauransu. Kasancewa mutum siƙa bai da alaƙa da wannan. Ku buɗe ƙwaƙwalanku, ku buɗe tunaninku a fage na abin da ya shafi bahasi na ilimi. Dan bai bi shawaran sahib al-asr wa zaman ba, ba yana nufin cewa shi ba siƙa ba ne ba. Ba yana nufin cewa ba yanzu a kore shi daga cikin wato rijal cewa shi yanzu siƙa ne, amintacce ne. Ba yana nufin cewa wato shi ba amintacce ne, amintacce ne. Ita siƙa ba ta da alaƙa da cewa dole sai wanda yake mazhabi na ko kuma dole sai wanda yake bi umarnin misali a immatu Ahlul Bait alaihi salam. Hatta munharif kai ma daga cikin misali akwai irin misali kaman waqifiyya, Zaidiyya, akwai malami a cikin su kuma siƙa ne. Ba wai dai yana nufin cewa su Zaidiyya ne ko kuma su waqifiyya ne sai mu ce a shikenan kawai ruwayoyin su ba. A'a, shi siƙa bai da alaƙa da wannan. Siƙa siƙa ne a ammu daga cewa misali yanzu ya bi shawaran sahibul asr wa zamana ko bai bi shawaran sahibul asr wa zamana ba. Waɗanda suke da wato tsukakken tunani akan bahasi na ilimi Sukan mai da abin kamar wani laifi. Ba laifi ba ne ba. Shawaran da ya nemi sahib al'asr wa zaman a wannan lokaci din shawara ce. Kamar yadda ne wani bayani a wani zama cewa kamar istikhara ce. Ka je wurin alimuddin ka ce misali imana istikhara akan qadiya kaza iya misali, sai ya maka istikhara ya ce maka a wannan abin bai da kyau. In ya ce maka bai da kyau, shi ya faɗa maka abin da ya yi mi abin da ya maka istikhara cikin Alkur'ani, ya duba ga cewa misali wannan abin ga abin da ayan Alkur'ani ta nuna akai cewa bai da kyau. Yanzu kai ruwanka, in ka ga dama ka aikata, in ka ga dama kuma me ake cewa ka ɗauki shawaransa. Sannan kuma in ka saba wato shawaransa, ba yana nufin cewa ka yi laifi ba ne ba, ba kuma yana nufin cewa ka ma saba ma Allah ne. An lura ko? Sai dai abin da aka fi so ka tsaya akan shawaran da shi mai istikhara ba ka, tunda istikhara ka je ka nema a wajensa, sai ka tsaya aka takaitu da abin da ya baka shawara akai cewa wannan abu mai kyau ne, sai ka aikata mai kyau ne. In mara kyau ne kuma sai ka takaitu. Abin da aka fi so kenan. Amma ba yana nufin cewa in ka khalafa masa, ka saba masa, shikenan kawai sai zamana ka yi mai ake cewa ka fita daga musulunci. Wannan abin ne har yanzu waɗansu mu wato suka kasa ganewa. In ka yi munakashan malami, ka ce malami wuri kaza ya yi misali ba daidai ba, sai wani ya ɗauka cewa kawai kana ƙiyayya da malami ɗin ne, ko kuma sai wani ya ɗauka cewa misali a'a ka ƙi bin umarnin malami ɗin ne. Kun dai gani yanzu Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim siƙa ne, siƙa ne, amintacce ne, amini ne, malami ne, ɗan uwan mahaifiyar mai ake cewa a Sheikh Al-Kulainiyu ne. Sannan kuma ake cewa tauraro ne a cikin fage na ilimi. Amma ya nemi shawaran sahibul asr wa zaman, ya ce a yana so ya tafi aikin haji, ya ce a kawai wannan shekaran kada ka tafi aikin haji. Ya saba. Sabawansa ba ita ke nufin cewa ba yanzu ya fita daga cikin cewa shi yanzu ba siƙa ba ne ba. A dinga bambancewa da Allah, a dinga tantance siƙa. In an ce siƙa ba yana nufin cewa ba dolin dolin siƙa sai wanda yake ya yi imani da abin da kake yi. Ko kuma an ce siƙa ba yana nufin cewa ba dolin dolin sai wanda yake ya bi tafarkin da kake akai. Ba shi ba ne kawai siƙa. Siƙa a amma min zalika, yana da faɗi fiye da haka. Amma yanzu wannan zamanin yanzu wani malami yana iya magana ka ce a ba haka ba ne, ko ka ce a kai ba za ka bin shawaran shi ba. Yanzu za ka jin dajja, za ka jin hayaniya, a ya saba ma umarnin malami wani kaza, a ai bai bi umarninsa ba, ai ya saba. Saboda juhala, jahilci yana daman mutane, me ake cewa, yana daman waɗanda suke misali sai su dinga yin hukunci da yadda suke da jahilci, su ɗauka kowa ma jahili ne a haka. Ba haka al'amari yake ba. Saba maka akan wani malami in ya baka shawara misali, ba yana nufin cewa in baka ɗauki shawaransa ba baka tare da malami ɗin. Ba haka ba ne ba. Shawara ce baka, la gair. In ka ga dama ka ɗauka, masha Allah. In baka ɗauka ba, ba kuma rashin ɗaukan ka ga wannan shawara ɗin ba da shi ya baka cewa yanzu kai ba su ba ne, kai ba amintacce ba ne a wajen karɓan hadisi ko a wajen karɓan ruwaya. Ba zai fitar da kai daga wannan ba. Ba zai fitar da kai daga cewa kai ba amini ba ne, kai ba amintaccen da za a iya karɓan ruwaya daga hannun ka ba ne. Bai da alaka da wannan. A haska mana shi wannan littafin wanda nake so yanzu in ɗan haska saboda a ga waye shi wannan mutumin da nake magana a kansa. Alkitabu Rijalun Najashi, المؤلف الشيخ الجليل أبو العباس أحمد بن علي بن أحمد بن العباس النجاشي الأسدي الكوفي. التحقيق آية الله السيد موسى الشبيري الزنجاني. Ko kuma in mun karanta shi da kawai da istinaf mu ce Ayatullahi As-Sayyid Musa Ash-Shubairiyu Az-Zanjaniyu, Annashiru Mu'assisatun Nashr al-Islami, a shafi na 260 zuwa shafi na 261 a cikin shi wanda littafi na Rijalun Najashi ya kawo mana bayani akan cewa Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ɗan uwan mahaifiya ga Sheikh Al-Kulainiyu thiqa ne. Shi ya kama wannan ruwaya ɗin, wanda waɗansu suka ɗauki wannan dama ɗin suka dinga wato yin kace-kace da shi akan cewa ai tunda bai ɗauki shawara ba ta sahibul asr wa zaman, yanzu ya fita daga kasancewan shi, shi yanzu amintacce ne.
Shi yasa muka muku bayani cewa bai da alaka da wannan, bai da alaka da wannan. Allura ko shawara ce lagayar kai, ba ma shawara ba, muƙaddara cewa sahibul asr wa zaman yanzu ya bashi umarni ne sai ya saba. Muƙaddara cewa yanzu wannan Ali ibn Muhammad ɗin, me ake cewa, Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim, muƙaddara cewa sahibul asr ya ce da shi a'a kada ka tafi Maka, kuma shi sai tafi Maka ɗin. So saɓawansa ga sahibul asr wa zaman na ya tafi Makka ba yana nufin cewa ba yanzu in an zo a fage na bahasi na abin da ya shafi wato ilmul hadith cewa shi yanzu ba siƙa bane ba. Dan ya saba baya fitar da shi daga kasancewa shi siƙa. Balantana kuma ba babin mai ake cewa ilzami bane ba sahibul asr wa zaman ya ce da shi kada ya tafi. A'a, ista'azana minhu aw istasharahu, ya neme shi shawara ne, ya neme shi izini ne. Sai ce a wannan sanan abin da nake gani shine kada ka tafi. Shi kuma sai ya khalafa, ya saba, ya tafi. Kuma da ya tafi akan hanya a kashe shi. So mahallin shari'a nan wurin sabawansa ga kin ɗaukan wannan shawara ɗin ba ta fitar da shi akan cewa shi ba suka bane ba. A nan ne waɗansu suke yin kwaɗo cewa idan ka ƙi bin umarnin misali ko kuma ka ƙi ɗaukan shawaran imam, kawai yanzu kai ba amintaccen mutum bane. Bai da alaka da wannan. A haska mana shi wannan littafin na shi Rijalun Najashi da na karanta mana, ga inda yake cewa in an je tarjama ta 682, yana cewa Ali ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Aban Ar-Razi Al-Kulainiyu Al-Ma'ruf bi Allan yukanna Abul Hasan thiqatun, yukanna Abul Hasan thiqatun ainun. Shuf, wannan shine mahallin shahid. Thiqatun ainun, lahu kitab akhbarul imam, akhbarul qa'imi alaihi salam. Akhbarana Muhammad qala haddathana Ja'far ibn Muhammad qala haddathana Ali ibn Muhammad wa qutila Allan bi tariq Makkah wa kana ista'adhana sahiba alayhi salam fi al-hajj fa kharaja tawaqqafa anhu fi hadhihi sana fa khalafa. Wannan abin da ya zo a cikin littafi na shi wato Rijalun Najashi kenan a tarjama ta 600 da 800 da afuwan da 82 a littafin da muka faɗa. Ya ce Aliyu ɗan Muhammad ɗan Ibrahim ɗan Abana Arraziyu Alkulainiyu, wanda aka fi sani da Allan, yukanna ana yi mishi alkunya da wato baban Hassan. Ya ce thiqatun, thiqatun amintaccen mutum ne, amini ne a wajen karɓo ruwaya daga wajensa misali. Ainun ne, an lura ko, ainun ma'ana tauraro ne, madugu ne daga cikin malamai na Shi'a. Lahu kitab, yana ma da littafi mai suna Akhbarul Qa'imi alaihi salam. Akhbarana Muhammad, Muhammad ya ba mu labari, yana cewa haddasana Ja'far ibn Muhammad, Ja'far dan Muhammad ya ba mu labari, qala yana cewa haddasana Ali ibn Muhammad, Ali ibn Muhammad ya ba mu labari shi ma yana cewa mi wa qutila Allan bi tariq madha Makka, an kashe Allan a hanyarsa ta zuwa Makka a lokacin da bai ɗauki shawaran sahib al-asr wa zamana ba. Wa kana ista'adhana sahiba alaihi salam, ya kasance ya nemi izinin sahib al-asr wa zaman akan cewa ya tafi haji ko kuwa a'a. Sai sahib al-asr yake ce mishi me tawaqqaf madha tawaqqaf anhu, ka tsaya daga shi wannan aikin haji din fi hazi sana a wannan shekara din. Amma fa khalafa, sai ya saba. Da ya saba din ne ya tafi a kashe shi. So mahallin shahid shine muke cewa sabawansa akan abin da sahib al-asr wa zaman ya nema a gare shi ba yana nufin cewa shi ba amintacce bane ba, ba yana nufin cewa shi ba siƙa bane.
Allura ko? Sauke na wannan mutumin yana daga cikin malamai ko asatiza na Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. Kamar yadda muka faɗa cewa kawunsa ne, sannan kuma malaminsa ne, sannan kuma ɗan uwar mahaifiya ne ga shi a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. Sannan muka ce yana daga cikin me ake cewa iddatun min ashabina. Mun ce shi ma za mu kawo muku wato wala Allah ishara ko mu nuna muku inda yake daga cikin iddatun min ashabina din. Wato yana daga cikin idda ɗin da a Sheikh Al-Kulainiyu yake ruwaito ruwayoyi ta hanyar su zuwa mai ake cewa daga Sahal ɗan Ziyad. Za mu nuna amma a zama na gaba, kasantuwar yanzu lokaci ya yi mana halinsa, za mu yada zango a nan. Anan muke cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.